In ka tura musu shi yadda littafin yake haka za su.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'ad. Mun kawo ziyara wurin shugaban Kadiriya, Malam Abdulkadir Jelani, kuma babban malamin mu ne ya zo daga Kaduna, Malam Musa Asadus Sunna. Don haka muna jin daɗin wannan ziyarar da ya kawo muna, da yake mu 'yan gida ne. 'Yan gida ne, muna mai maraba, kuma muna wa malam da ya tarbe mu, Allah ya saka mu da alkhairi. Don haka zan bi abin magana da ga malam domin ya ce wani abu.
Na gano.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma ba'adu, ‘yan uwa wanda suke sauraron mu da kuma kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A nan, kamar yadda ‘yan uwa za su iya gani, muna tare da ɗaya daga cikin ‘yan uwa bayan Allah, Malam Abdulkadir Aljelani, a cikin wannan gari na Sokoto, birnin Shehu. A jiya mun zo da yamma, saboda ƙurƙurewar lokaci muka nemi cewa malam ya sake ara mana wata dama, insha Allahu za mu dawo. So kuma gashi cikin ikon Allah, Allah ya sake dawo da mu, wanda malam ɗin da kansa na san ya ɗan yi fama da matsala ta abin da ake ta fama da shi na masassan malaria yanzu. Muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ya ba malam lafiya, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Kamar yadda 'yan uwa za su gani, a wanda ni kaina daga baya gaskiya abin ya bani mamaki ƙwarar gasken gaske. A cewa Malam Abdulkadir Jilani shine shugaban Ƙadiriya hali yanzu haka a wannan gari na Sokoto. Wataƙila in ba wanda suke cikin garin Sokoton ba, wataƙila ina ganin a Sokoton ma an ba wanda suke da dalilin su san shi ba, gaskiya ba kowa ya sani ba. Tunda kafin shi akwai wanda bai daɗe da rasuwa ba, yana kan kujeran, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, rasuwarsa ne yasa aka naɗa malam kan wannan kujera ɗin. To har shi wancan da ya gabata, zamana a Sokoto kusan shekara 3, wallahi ko labarin sa ban taɓa ji. Wallahi ko labari, ko wajen ƴan uwa da ake tare da su, ni ban san cewa ma ɗariƙar Ƙadiriya tana da wani shugaba a nan garin. Wallahi ashe akwai akaramakallahu. So kuma gwargwado duk mutumin da ya kalli wannan waje yana shigowa, ka san dai wanda yake da gurin nan dole ka san dai yana da alaƙa da ilimi da karatu, ba sai an faɗa maka ba gaskiya. So a mun zo ne mu gaida malam, kamar yadda dama yana daga cikin abin da muka adanta wa kanmu. Galibi in ba lokaci mana yi mana halin sa, mun shiga gari mukan yi ƙoƙarin wannan karan ba mu yi ba, amma na san akwai inda za mu je kuma hanya za ta sake dawo da mu nan. Akwai wanda ba mu kai musu ziyara ba, insha Allahu za mu sake zaɓa don tuntuɓar su da kuma kai musu wato ziyara. A karamakallahu, kasancewar yana da alaƙa da abin da ya shafi wato abin da ake ce mata ɗariƙar Ƙadiriyya. Duk mutumin da isan cikakken tarihin Shehu Abdulkadir Jilani, al'imamu Zahabi yana da tarjama da yi masa ta musamman a cikin Siyaru A'lamin Nubala. Kusan ya tabbatar da cewa abin da banda abubuwan da aka yi intisabi zuwa gare shi waɗanda ba su tabbata ba, ya ce da wuya ka samu mutumin da wato karamomi suka bayyana gare shi a na gaskiya irin yadda suka bayyana ga Shehu Abdulkadir Jilani. Sannan na ga Dr. Aliyu Sallabi ya rubuta wani ɗan ƙaramin littafi akan abin da ya shafi Shehu Abdulkadir Jilani. A imma Na sunna babu wani malami da yake da ta cewa wajen ɗa'anu suka akan abin da ya shafi nagartan Shehu Abdulkadir Jelani, bal ma hasali akasin haka, na cewa akwai abubuwan da aka yi intisabi zuwa gare shi da yawa, wanda kuma tsakani da Allah shi a Shehu Abdulkadir Jelani ya barranta da gani da waɗannan abubuwan da ake intisabin su zuwa gare shi. So kuma da wuya ka samu wani mutum yana intisabi ga sunna yana sukan a Shehu Abdulkadir Jilani, da wuya gaskiya, da wuya. So wannan yasa inda wani zai tashi yanzu ya kawo wa Shehu Abdulkadir Jilani farmaki, to ba magana ba ce ta wanda yake ganin ya jingina zuwa ga ɗariƙar Ƙadiriyya, kariya ga mutuncinsa ya zama wato dole. Don mutumin da yake da intisabi zuwa ga sunna, to kariya gare shi ya zama dole. Dan mu muna kallon a Shehu Abdulkadir Jilani ɗaya daga cikin manya-manyan maluma na sunna, wanda duk ya karanta littafinsa Al-Ghunya li Talibi Tariqil Haqqi ya san wannan, kuma a muƙaddima da farko-farko ya san menene aqidan Shehu Abdulkadir Jilani. So haka nan in mutum yana kallon abin da ya shafi matsala ta a Ƙadiriya a nan Sokoto, zai ga ta bambanta da wasu gurare da suka yi intisabin kansu zuwa ga ɗariƙar Ƙadiriya. Kuma wallahu a'lam, a tawa fahimtar yana iya zama daidai ko kuskure, amma abin da na fahimta shine wato intisabin mutanen Shehu zuwa ga ilimi da sanin abin da Shehu ya karantar ɗin, wannan yasa aka samu sauƙin lamura ɗin. So ba ma da'awar rashin kuskure ga kowane mutum, wanda kuma wannan dama aƙida ce ta sunna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne ma'asumi. Allah ya ƙi kamala ta cika ga kowa sai ga shi kaɗai, kuma ya ƙi ya sa rigar rashin kuskure ga wani mutum in dai ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da muke da i'tiqadi a kansa, su Shehu Usmanu alherin da suka gabatar wa al'umma galabat ta yi rinjaye akan akasin alkhairin. A ko ɗalibi ne aka zaunar da shi a makaranta, yayin da ake neman a ci jarrabawa ya ci 90 cikin 100, 90 da wani abu, in dai mutum ba mugu ba ne, to bai kamata ya kayar da shi ba. To dama wannan mi'a fil mi'a ɗin a cikin mu, in ba annabawa ba, dama ba za ka samu ba gaskiya. So wannan shine ina ganin, wallahu alam, wannan yana daga cikin sirrikan mutum ya karanta littattafan Shehu irin su Sauƙul Umma Littiba'is Sunna, wanda hadisai ne ya gina su daga hadisan Bukhari sai Muslim. Ga littafin sa shahararre da kowa ya sani, a littafin sa na Ihya'us Sunna da makamantansu, wanda hatta lokacin da suka yi hijira suka bar nan, Shehu Abdullahi Gwandu ya faɗa cewa da al'amari ya tsananta, ya ce ni ne farkon wanda na fara wa Shehu Usmanu mubaya'a, fa kuntu awwala man baya'ahu ala sam'i wa ta'ati wa ala kitabi was sunna. Haka Shehu Abdullahi Gwandu ya faɗa. Lokacin da muka kai ma Professor a MK Yunus ziyara a Gombe, Malam Kabir Yunus yana daga cikin malamai da Allah ya ba su karatu, suna da tawadu ƙwarar gasken gaske, musamman abin da ya shafi harkar tafsiri da ulumul Qur'an. Malam Jafar yana daga cikin malaman da yana girmama su kafin ya koma zuwa ga Allah. So in ya zo yana ba da karatu, ga karatu yana bayarwa bi ma'anan kalima, so amma gaskiya wanda za su ɗauki karatun sai ya zamanto babu. To sai muka bujiro da wata magana daga nan, sai na ce to mu ma haka Allah ya mana baiwa a nan ƙasa. Matsalar mu shine raina namu muke, sai mu ɗauko waɗanda ba su kai namun ba sai mu mutunta su. Yanzu kaga misali, yanzu wannan littattafai ne aka haɗa, majmu'a ne wanda aka yi daura littafi, ina ganin ya kai a guda 12 akan tsakanin littattafan Shehu da na Abdullahi Gwandu da na Muhammad Bello, aka yi wa ɗalibai daura a nan garin.
Kuma littattafai ne waɗanda suke ƙayyim. A mutum zai yi mamaki ƙwaran gasken gaske, kuma ni har gobe ina mamaki tsakani da Allah a irin wancan yanayin yadda aka yi su Shehu Usmanu suka samu dama suka yi wannan karatu. Kuma kullum ina faɗa ina cewa ba a gane girman malami sai idan ka auna shi da girman ɗalibansa, sannan kake gane girman malam. So duk wanda ke so ya san girman Shehu Usmanu a gidan ilimi, to ba Shehu Usmanun farko ya kamata ya fara kalla ba, Shehu Abdullahi Gwandun ya kamata ya fara kalla. Kuma na ce a iya sani na da bincike na da leƙe-leƙe na da nazari na a wannan nahiya tamu, wallahi ban san wani ɗalibi da iwa malaminsa biyayya ba irin yadda Shehu Abdullahi Gwandu ya wa Shehu Usman. Duk wanda ya karanta littattafan shi zaka ji yana shehunmu, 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 tare da kuma a gidan karatu ɗin Shehu Abdullahi Gwandu ya kai ya ɗaga kai, amma bai taɓa ɗagawa. So ƙaramin takadiri kawai da ya kamata a ɗauka yanzu akan wannan. Yanzu Shehu Abdullahi Gwandu ya ɗauki Annuƙaya na Imam Suyuti da Al-Itqan fi Ulumul Qur'an, mun sani ya zo ya waƙe su cikin baiti 1200 da wannan ɗalibai su sani ƙawa'id na tafsiri. A wannan littafin nashi ya tattauna matsalolin da suke da alaƙa da tafsiri, in dai a waƙe ne da wuya ka samu a wani littafi wanda ba wannan ba. So kaga irin waɗannan littattafan yanzu akwai buƙatar wato yi musu bugu mai kyau ta yadda ko ina a duniya suna iya shiga su yi kafaɗa da kafaɗa da littattafai, don abin da aka rubuta a ciki yana da ƙima tsakani da Allah na ilimi. So haka nan yanzu ƙaramin littafinsa Alfara'idul Jalila da ya rubuta akan ulumul Qur'an haka. So ga kuma yana da alƙawa'idul fiqhiyya wanda ita ma alfiya ce, sannan yana da al'usul wal furu. Kusan duk ɗalibin da ya bibiyi littafin ya karanta shi zai ga cewa a kusan lokaci ɗaya bayan da ya ɗauko usul ɗin yana tattauna, za ka ga yana tattauna kuma abin da yake da alaƙa da mazahibul arba ne guda huɗu lokaci ɗaya. So a Shehu Abdullahi Gwandu ya rubuce-rubuce masu ƙima wanda mun sani cewa gaba ɗaya a wannan nahiya tamu a babu wani malami da zaka same shi yana da littafi na nazami na nahau wanda ya haura baiti 4000 ba Shehu Abdullahi. So yanzu ba karanta littafin ma wallahi ya zama aiki. Kana iya ganin mutum ya zama profesa a gidan ilimi kuma a lugar Larabci, amma na rantse da Allah ba zai iya karantar da kai Albaharul Muhit ba. Kowa ya san wannan. Sannan ga littafin sa Alfiya na Alhisnur Rasin. Ɗaliban da suke bibiyar zaure sun san cewa Alhisnur Rasin ba kowane zaure yake karantuwa ba. So akwai ire-iren wannan. Sannan abin da malaman balaga suke ce masa bara'atul istihlal, duka rubuce-rubucen shi Abdullahi Gwandu tun daga muƙaddima kafin ya shiga kana gane me zai tattauna daga muƙaddimarsa, sawa'un dau'ul musalli ne, arudi ne, nahau ne, alqawaidul fiqhiyya ne. Wannan Misbahur Rawi nashi da yayi kafin shi, wannan Al-Hafiz al-Iraqi ya rubuta alfiyarsa, al-Imam Suyuti ya zo yayi. Amma wallahi wanda zai baka mamaki da al-Imam Suyuti da Iraqi da suka yi alfiya kafin shi, wallahi Shehu Abdullahi Gwandu ya tattauna wasu matsala na ilimin hadisi wanda ba za ka samu a alfiyar Suyuti ba ko alfiyar Iraqi, wallahi sai a Misbahu Rawi na Shehu Abdullahi Gwandu. To kaga duk wannan yake nuna maka cewa an yi karatu a wancan lokacin bi ma'anan kalima. So shi yasa irin waɗannan zauruka tsakani da Allah da ake zaunawa a karantar da mutane, muna kiran ɗalibai da inda za su je su yi karatu su samu wata takarda da ke nuna cewa sun yi karatu, to su sake dawowa su zo gaban malamai su zauna su kuma yi karatu wanda za a yi shi daga bango zuwa bango na wato littafi. Saboda haka a malam mun zo ne mu gaida kai Kuma mu yi maka fatan alkhairi. Ga ɗan uwa Malam Abubakar Malami, ga Malam Annur can, Malam Faruk, ga Malam Asadus Sunnah Amore, wannan Malam Ali dama shi ɗan Sakkwata ne. So tsakani da Allah malam, mutane wallahi suna maka zato na alkhairi, saboda wasu abubuwan da ba za su iya faɗa a gaban ka ba, mu sun faɗa a gaban mu kafin mu zo nan. So kuma abin da kullum muke faɗawa mutane cewa lokacin duk da kai da'awa kace kai Ahlus sunna ne, so kar ma ka yi da'awar ka ce kai Ahlus sunna ne, abin da ake buƙata a mu'amalarka a ga sunnar a aikace, ya fi da'awar kai Ahlus sunna ne babu aiki da sunnar a aikace. Kuma na faɗa ma mutane a gurare da dama, na ce suna mafi tsada shine sunan musuluncin da Allah ya ce mana wala tamutunna illa wa antum muslimun. To ko musulmi ka kira kanka, idan baka yi aiki da musuluncin ba, mujarradin sunanka musulmi aka je lahira wallahi ba zai ma amfani ba. To duk sunan da zaka kira kanka, kira kanka da shi in ka ga dama. Amma dan ka kira kanka da suna, ka intisabin ka zuwa da suna, baka da alaka da sunan ta hanyar aiki, to mujarradin sunan ba zai maka amfani ba. So gaskiyar magana malam, mutane suna maka zato na alkhairi ta fuskar mu'amala da kake da shi da mutane da zaman lafiya kyakkyawa. To bisa ga wannan muka ce bari mu zo mu gaida malam, kuma yi maka addu'a tare da ainihin wato fatan alkhairi. Ba ma manta gaskiya da alkhairin da su Shehu Usmanu da su Shehu Abdullahi Gwandu suka kafa na al'umma, wanda har yanzu muna kiran mutane cewa gaskiya abin da suka rubuta turas ɗinsu na ilimi na cikin abin da zai taimaka mana dawowa kan wannan turas ɗin na ilimi ƙwaran gasken gaske, zai taimaka mana ƙwaran gasken gaske. Wadda haka malam, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare ka, ya tsare maka imaninka da kuma mutuncinka, ya amintar da kai daga kowane irin tsoro duniya da lahira. Harkoki da ake na rayuwa kuma muna roƙon Allah ya buɗe maka hanyoyin arziki fiye da yadda kai kake neman ainihin wato arzikin. A yi haƙuri na tsawaita maganganu haka makalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari Malam Musa Asadus Sunnah kenan daga Kaduna. Allah ya saka mu da alkhairi. Kuma mun ji daɗin wannan bayanin sosai. Wannan yana ƙara ƙarfafa haɗin kai da kuma ƙara fahimta addini. Saboda abin da ke ƙara damar da mu rashin fahimta addini da rashin fahimtar sunnar shi ke sa ana wuce gona da iri wani lokacin. Yanzu zan miƙa abin magana ga shugaban Ƙadiriya na jihar Sokoto, Malam Abdulkadir Jilani, domin ya tofa albarkacin bakin shi ya ce wani abu kuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Jama'a masu saurare da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, haƙiƙa ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske wannan ziyara da wannan babban malami ya kawo mana ta na Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah Kaduna, wanda yake kuma shahararsa ta wuce a arrafa shi, ba sai an wa mutane bayanin ko wane ne Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ba. Kusan duk wanda a bibiye da wa'azoji da kuma musamman social media ya san ko wane ne Malam Musa Asadus Sunnah. To alhamdulillah, ina farin ciki ƙwarai da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma shi malam da tawagate na wannan ziyara da suka kawo mana ta zumunci, ta nuna ‘yan uwantaka ta addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka malam da mafificin alkhairi. Tun jiya ya shigo, saboda zuruf bai samu shigowa ba sai da yamma ƙwarai, kusan ana kusan magariba. Da yake ya riga alƙawalin zai shigo da yamma ɗin, amma ya ƙoƙari ya cika wannan alƙawalin tare da ƙurewar lokaci. Ya ce amma dai zuwan da zai yi sai yau zai zo bayan 11 insha Allah.
To kuma ga shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ya cika wannan fata, ga mu ga mallam. Allah ya saka mallam da mafificin alkhairi. Sannan kuma muna godiya ƙwarai ga malam da sauran 'yan uwa da ake tare, irin na kyakkyawan zato da kyakkyawan fata da addu'a ta alkhairi da ake taya mana. Muna gode ma Allah, muna gode wa malam, Allah ya saka malam da mafificin alkhairi. Alhamdulillahi, kamar yadda malam ya bayani, ya ce yana ta mamaki bai saba da ni ba ko bai taɓa jin labari na ba. Da yake ni in ce kaman matsayin sabo nake a wannan matsayi, ina ga wata 8 zuwa 9 ko bayan rasuwar shi Malam Sambo Ibrahim Gesal Madi, wanda mafi yawa mutanen Sokoto duka sun san sunan shi. Da yake shi dattijo ne, bai cika musharaka da zuwa abubuwa, don duk wanda ya shekara kusan 80 to kaga akwai uzuri sosai da sosai. Ko da lokacin bayyana ya zo na musamman harkar social media, su kuma ƙarfi na ragewa da sauransu, sai dai sauran matasa da sauran 'yan uwa. Alhamdulillah, kuma bayan wafatin mallam, Allah ya ɗauko wannan nauyi ya ɗora mini ba tare da wai wata cancanta ko wata fifitaka da aka gare ni ga sauran 'yan uwa ba. Abu ne kawai wanda ba makawa, sai an cikin al'amari ko wani iri dole a samu wani wanda za a ce kai riƙa mu tafi. Amma bisa ga haƙiƙanin gaskiya, dukkanin 'yan uwa masu tarayya ne akan wannan jagoranci. Allah ya saka musu da alkhairi. A ɗariƙar Ƙadiriyya, kamar yadda malam ya bayani, ita ce ɗariƙa kamar yadda aka sani ya bayani Shehu Usmanu, duk wanda ya ɗauko tarihin Shehu Usmanu to dole sai ya alaƙanta shi da ɗariƙar Ƙadiriyya, kamar yadda ya yi bayani wurare da yawa cikin littattafai ne da waƙoƙi ne na jingina kai ne ga ɗariƙar Ƙadiriyya da waƙoƙi, musamman waɗanda ya cikin Larabci da waɗanda ya yi cikin Hausa, don duk akwai su na Shehu Usmanu. Ƙaramcin amfani da harshe na Hillanci, abin ya ɗan yi ƙasa munan gare mu ƙwarai, shi yasa waɗannan waƙoƙin ba su yi yawa ba cikin hannuwan mutane ko ba su shahara ba. Amma dai wannan abu ne sananne a rubuce-rubuce ne, ya rubuce-rubuce akan ɗariƙar Ƙadiriyya, Sarkin Musulmi Bello ya rubuce-rubuce akan ɗariƙar Ƙadiriyya, Mallam Abdullahi da sauran mallaman jihadi, kowa iyakar yi ne. Su abin da suka ɗauki ɗariƙa waton hanya wadda za ka riƙa domin gyaran zuciya da kuma ikhlasi da tsarkake zuciyarka da ayyukanka ka yi su saboda Allah, ba tare da wani abu na riya ko wani girman kai ko ujubi, da tsarkake zuciya daga miyagun ɗabi'o'i waɗanda ba masu kyawu ba, da kuma ƙoƙarin lizimtar ɗa'a Allah bisa ga ikhlasi don ƙoƙarin samun istiƙama wurin bautar Allah da kuma samun yardar Allah. To wannan shine babban abin da a hadafi na waɗannan ɗariƙu na bayan Allah. Kamar yadda mallam ya yi bayani, cikin kowane irin al'amari, cikin kowaɗanne irin al'umma, ba za a rasa samun masu guluwi ga al'amura ba. Wannan cikin kowaɗanne jama'a akwai su. Ga yadda abu yake, amma sai ka ga mabiya sun ɗauko wani abu sun ƙara, ko an yi wani abu wanda ya wuce wuri. To babban abin da a kuskure, kai jagora kana kallo a yi abu ko a ƙara abu, ka yi shiru ka kame baki. To waɗanda sun ka ɗora abin sun ka wuce, waɗanda suka biyo bayan su sun iske ana yi sai su ci gaba. To har sai a maida abin cikin wannan abin har a ɗauke shi matsayin addini, alhali ba addini ba ne. Wannan kuma cikin kowane irin al'amari akan samu ghulat, masu zurfafawa cikin kowane irin al'amari, cikin kowace ɗabaƙa ta al'umma, cikin kowane irin al'amari akan samu, ko ba ma na addini ba. Duk da masu harkokin siyasa za ka ga wani tsari ne na siyasa yana da tsafta, wani kuma in ka kalli siyasa ce babu kyawun gani, in abin aka sa ga faifai ne sai suwa babu mai saye. Tahiya ce ta siyasa ma ita ba ko addini ba. Haka ko ɓangaren addini gaskiya ana samu. Haka cikin kowane irin al'amari, kamar yadda wannan Sheikh Sharif Saleh cikin wani littafi Almugiru ala, ina ga nan ma kai ga mallam ko Almugiru ala shubuhati ahli al-abatil, ga nan bulu kai gare ka daidai direct. Ya bayani ya ce wato dole na mutane su bambanta tsakanin mabiya na gaskiya da mabiya waɗanda a bisa ga son ransu. Akwai waɗanda su suna nan biye da al'amarin nan yadda masu shi suka tsara shi, suna nan biye suna bin abin nan da masu abin nan suka tsara shi daidai da daidai.
Akwai waɗanda kuma su kuma sun shigo da wasu abubuwa, sun ƙaƙƙara wasu abubuwa suna aikata su cikin wannan hanya. Yadda ya ta ƙoƙarin wannan bayanin, bayanai da dama ya kakkawo cikin wannan littafi kamar ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya. To muna fatan dai Allah subhanahu wata'ala shi daidaita ayyukanmu da muwafaƙa da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkanin ayyukanmu da zantuttukanmu. Kamar yadda mallam ya bayani, Sheikh Abdulkadir Jilani qaddasallahu ta'ala sirrahu, wanda yake mallam ya bayanin da ni dai ba ma sai na yi ba. Yauwa, kusan malami ne wanda za a ce na duniya, kusan yana cikin malaman da aka yi ittifaki akan wilayarsu. Kamar yadda Imam al-Haramain al-Juwayni ya ce babu wani mallami wanda aka rawaito karamomin shi har suka kai haddi na tawaturi in ba shi Abdulkadir Jilani ba. Tare da haka kuma an yi mai dassi na abubuwa zai yawa, an ce kaza ya yi kaza, ya ce kaza, an yi mishi kaza, ya yi kaza da sauransu. Wannan cikin littattafai ne yana ta ƙoƙarin yin bayanin irin waɗannan abubuwa. Abdulwahab Sha'rani cikin Al-Yawaqit wal Jawahir da Yusuf An-Nabhani ko cikin Shawahirul Haqqi ne yakan kawo ire-iren waɗannan abubuwa yana bayanin, sai ce an washe Abdulkadir Jilani dasi wuri kaza, an yi mai dasi wuri kaza, an yi mai dasi wuri kaza. To ba mamaki duk wanda ya samu shahara da ɗaukaka, to za ka ji ana ta kawo abubuwa da maganganu da ayyuka waɗanda shi bai ma san an yi ba, amma a ce shi ya ce ko a ce shi ya yi. Ko munan Shehu Usmanu akwai abin da muka tashi muka ji ana cewa ya ce Shehu ya ce wai ku hori ‘ya'yanku mata, amma mazansu ku ƙyale su duniya ka horonsu. Haka za ka ji dattijo ya ce ma, ko wata tsohuwa ta ce maka. Amma ka kai wannan nassi na baki, tunda babu cikin littafin Shehu ko guda, babu ga littafi ne, babu ga waƙoƙi ne, ku hori ‘ya'yanku mata, amma duniya maza ku bar su, duniya ka horonsu. Wannan ya ci karo da ayar Qur'ani ko ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Babu inda anka ce ka hita batun ɗanka namiji ka ƙyale shi, wai ka ƙyale shi ka hita batu ne ka sake shi duniya ka horo ne. To wani irin horo za ta bashi? Eh? Wani irin horo na za ta bashi? An ce kai ka hore shi, ka kula da shi, ka yi tarbiyya ta duk abin da ya kamata ka yi mai na ɗora shi akan tarbiyya da halaye da ɗabi'u masu kyawu ka yi mishi. Ko wannan wajibinka ne, kuma in baka yi ba ka bar shi ya lalace ya faɗa cikin wani yanayi, ko aƙalla da ya tashi bisa ga jahilci na rashin sanin addini, tunda ɗabi'ar yaro an ƙyale shi ba karatun zai yi ba, zai tayi shi ta wasu abubuwa, ƙarshe ya tashi bisa ga jahilci. Allah Allah dai shine da shari'a, ko an samu shari'ar da baya dai, amma dai an ɗora akan jahilci, kaga abubuwan dai sai dai wanda Allah ya hukunta. To kaga wannan magana ana cewa Shehu ya faɗi, ko muna jin ta gaba kunan tsayi, amma babu ta cikin littafi ko guda na Shehu, babu ta cikin waƙoƙin Shehu, baka ji ta ga wasu manya-manyan mallaman da ake dogara ga maganganunsu ko? Tunda akwai dama tarihi mahi yawa ana ji ne ga bakunan mutane kabira an kabiri, a ce Shehu ya ce kaza ko wani ya ce kaza, ko ba a gani rubuce ba, amma akwai bakunan da in ka ji sun yi magana, su ko sun jiya ga ire-irensu, su ko sun jiya ga manyansu, sun jiya ga manyansu har aka yi ga Shehu. Da yake muna mun tashi kana SK, akwai mallamin da tsakani ne da Shehu Usmanu kila iyaka mallami uku. Mun same su irin haka nan, mallami uku tsakani ne da Shehu Usmanu irin nan Sokoto. Ka ba mamaki a jiyo wata magana ga Shehu ta baki wadda ta kawo har ga abin nan, amma duk dai sama'iyya ta, amma kuma haka nan ɗin ne. Kaga ka gane. To shi yasa waɗannan abubuwa na ce to kaga ana samun maganganu da ayyuka da yawa na manyan-manyan mutane, manyan-manyan bayan Allah salihai, manyan-manyan mallamai, ana jingina musu abubuwa waɗanda lallai bisa ga haƙiƙani ba haka nan ba ne. To wannan sha'anin kusan kowane bawan Allah ne. Da fata Allah ya saka musu da alkhairi, su kuma masu irin waɗannan dase-dase da sauransu, Allah ya shirye su kuma ya kare mu daga sharrin waɗannan abubuwa. A bisa ga haƙiƙanin gaskiya, alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai akan wannan ziyara da kuka kawo. Allah ya saka malam da mafificin alkhairi. Ban so in ɗan yi wata magana ba dangane da Abin da ya shafi abubuwa waɗanda ka gudana hubbari. Na ji su mallam ana ta haƙiƙa, wato waɗannan matsalolin an yi fama da su ƙwarai da gaske. Kuma wallahi alhamdulillah mallamai sun yi ta abubuwa, an aza masu kula da mutane waɗanda ka tahowa da wurare daban-daban. Kusan an yi ta abubuwa dai gaskiya shekarun da an ka hito an yi ta yi, amma alhamdulillah abin ya yi sauƙi fiye da wanda kaka zato. Kusan in ce kashi 80 cikin 100 na waɗannan abubuwan yanzu babu su. Bisa ga haƙiƙanin gaskiya, don mu a kusa da hubbari kuma muna zuwa hubbarin muna ganin abubuwan da ka gudana. Amma bisa ga haƙiƙanin gaskiya akwai buƙatar ƙara wayar da kan mutane akan abin da ya shafi harkar ziyara, da ya kamata a yi ziyarar wali, da yadda ya kamata mai ziyara shi, ba ma wali ba, kowace irin ziyara yadda ya kamata ta kasance da yadda ya kamata a yi, da kuma hana mutane irin abubuwan da bai kamata a yi ba halin ziyara. Wannan gaskiya akwai buƙata, amma bisa ga haƙiƙanin gaskiya mallam ina ma albishiri da cewa waɗannan abubuwa wallahi sun rage ƙwarai fiye da wanda kaka zato, kashi 80 cikin 100. Na mu kanmu muna yara ƙwarai mun san in an ka zo hubbari za ka ga ana watsa haci, ana watsa suga, ana aza kuɗi bisa kaburbura. Duk mun sani muna ƙananan yara. Har lokacin sarkin musulmi Abubakar, Allah shi mai rahama, ya wakilta mutane waɗanda ka hanawa, kana gani ana watsawa suna sharewa suna cewa ba a haka nan, ana ɗan faɗa da mutane. To alhamdulillah duk waɗannan abubuwan an bari, wanda za ka zo hubbari yanzu ba za ka ga ko da ƙwayar ƙwara haci bisa ga wani ƙabri ba. Maganar da aka yi yanzu, in abin ka shiga na za ka gani yanzu, za ka ga wannan ya zama shaida akan haka nan, da kuma kuɗin da aka jefawa dore da suga, har da suga. Duk muna gani, ka gane, duk mun san wannan, amma wallahi alhamdulillah duk an bari gaskiya, duk an bari. Da cewar da aka yi ɗawafi gaskiya shi kan ban taɓa gani ba. Kawai dai na san dama wurin inda ƙubbar Shehu take kamar zobata an kai haka, wadda kamar da ni da kai ba mu iya tsayawa haka wuri guda. Don haka in ka taho sai ka taho haka, to wurin kamar in ya shigo haka ya yi haka. To kamar yanzu taron nan in mun ka shigo, tun da layi za mu yi, to sai mun shigo sai a ce to kai ƙara ba, kai ƙara ba, sai wannan ya ta shigowa, wannan ya ta shigowa har ya kawo, sai a jero haka. To sai ana nan tsaye sai a yi ziyara, shikenan sai a hita. Amma dai babu inda taka ƙullewa, babu. Kai ma ka shiga wurin ku. To gaskiya ai akwai katanga wurin, ba za ka iya zagayowa ba. To duk lokacin ana ta ƙoƙarin hana mutane daga ire-iren waɗannan abubuwa da sauransu. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala shi mana jagora. Alhamdulillah malam, mun gode ƙwarai akan wannan kyakkyawar ziyara taka da kuma fata alkhairi da ake taya mana, na wanda yana alamta haɗin kai na jama'an musulmi, wanda cikin kowane irin al'amari musulmi yanzu babu abin da muke buƙata irin haɗin kai. Abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya raba mu. Abin da ya haɗa mu na kalmar shahada, wanda yanzu da aka kwanan baya da wata anniya ta yi magana da bata kamata ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai gaba ɗaya duk aje bambanci na saboda mi, saboda jaz asalin mu ne aka ɗaɗɗauko ana son a tumɓuke. To sai muka haɗu da kowa da kowan mu gaba ɗaya, wannan lemar da ta haɗa muka taru cikin ta muka tunkari wannan abu, musulmi da harshe guda, matsayi ne na musulmi. To ashe kenan abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya raba mu. To ko yaushe mu yi to ƙoƙari, musamman yanzu ga yaƙi na an ɗauko ana ƙoƙarin ma a yi amfani da wasu damammaki na tumɓuke burbushin wannan daula ta musulunci ta Shehu Usmanu, ta ƙarƙashin wannan kuma a haɗa musulmi faɗa, a haɗa bahillace da bahaushe, a haɗa su faɗa, a nuna ba su da wani alaƙa ta komi, ba su da wata alaƙa ta komi. Kuma bisa ga haƙiƙani masu waɗannan ɗumuman kana iske mafi yawansu anna ne da sunan musulmi, anna ne amma da sunan musulmi. To don haka babu lokacin da haɗin kai yake da muhimmanci yanzu ƙwarai da gaske irin wannan lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara haɗa mu cikin wannan inuwa ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya kawar da duk wani abu na saɓani tsakanin mu, ya fahimtashe mu abin da adda muhimmanci gare mu matsayin mu na musulmi, ya daidaita ayyukan mu da maganganun mu da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Allah ta malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, kuma yadda ake tsaye ana ta hidima ga addini da al'umma, Allah shi ƙara taimaka ya ƙara jangora. Muna biye ƙwarai, muna kula da mawaƙif ɗinku ga al'amurra da sauran masail na addini, musamman ɓangaren kariya da kuma ƙoƙarin hito da haƙiƙani na abin da a daidai. Kuma duk wani abu wanda aka ganin kila ana da shakka da shi ko wani ƙaiƙai, za a hito ga hili a yi bayani ko a yi tambaya ko ala ƙalubalanta, wanda shi mai wannan al'amarin zai hito shi yi bayani ga jama'a. Domin mi wannan yana nuna irin mallam yana ƙoƙarin ya gano shi mina na a haƙiƙanin gaskiya, mina na a daidai. Wannan idan ka kalli uslubin mallam ka san haka shi. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara taimako ya ƙara jagora. Allah shi mana jagora ga baki ɗaya. Allah ya saka malam da mafificin alkhairi a wannan tattaki da aka yi tun daga Kaduna aka zo nan. Ubangiji Allah ya sanya kowace haɗawa ya sanya ta cikin mizani na ayyuka za su ta zama sanadin ɗaukakar daraja cikin aljanna. Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ta yi ba mamaki muna tare da ɗan uwa Malam Abubakar Malami, amma maganar da shehi ya yi wacce take da muhimmanci in ji hankali akan ta ita sa zan ƙara yin magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki Shehu Usmanu da Shehu Abdullahi Gwandu ta yadda kafin ya bar duniya da ya rubuta littafin Tazyinul Waraqat. Wallahi ina faɗa muku da yanzu tayyar wannan guguwar da take bugawa, wallahi banda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki Shehu Abdullahi Gwandu ya rubuta Tazyinul Waraqat, Muhammad Bello ya rubuta Infaqul Maisur, wallahi da yanzu da awar Boko Haram ma sai an jingina mata an ce su suka yi ta'asisinta. Kuma da Shehu ya gama daga ƙarshe ƙarshen Tazyinul Waraqat, abin da ya rufe da shi ya ce wannan littafin nashi bai tambayi kowa ba, bai yi mutala akan littafin kowa ba, abin da ya faru a gaban shi shine wanda ƙwaƙwalwarsa ta iya halattuwa ya rubuta cikin wannan littafin. Saboda duk wani mutum da zai yi magana a duniya wajen sanin Shehu Usmanu, to ko Muhammad Bello ɗansa da ya haifa bai kai sanin Shehu Usmanu ba sama da Shehu Abdullahi, saboda shi wannan ƙani ne, wannan ɗa ne, sun rayu a marhala ta rayuwar da shi Shehu Abdullahi a Shehu Muhammad Bello tun kafin ya zo duniya. So jiya na ji Dr. Abubakar Riba, na saurari wani makɗa ɗin shi kamar minti 9 haka zuwa wani abu, ya ɗauko magana akan abin da ya shafi harkan Fulani. So kasancewa na san Dr. Abubakar Riba Bafulatani ne, a maganan raba Bahaushe da Bafulatani a arewacin Najeriya, so magana ce wacce take tana da mugun faɗi da kuma tsawo. Wannan shine dalilin da yasa Malam Abubakar Sodangi ya rubuta wannan littafin takaitaccen tarihin Shehu Usmanu. Abinda mutane ba su gane ba yanzu shekara ina ganin ta biyu da na zo nan garin na yi tafsiri, akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa da ya je Ingila zai yi digirin shi a wannan daktarin ɗin shi, ya rubuta project ɗinsa akan jihadin Shehu Usmanu ne. Wallahi kafin a zo munakasha suka ce masa sai dai ya haƙura, idan yana so su ba shi takardar doktora ya janye daga project ɗin ya koma jihadin Shehu Usmanu, ya mayar da sunan project ɗin cewa Shehu Usmanu ya kafa daular Fulani ne ba daular Musulunci ba. Suka ja ya ja, suka ja ya ja, sai da rai ya ɓaci daga ƙarshe ya nuna masu cewa ya haƙura, sannan su kuma suka haƙura. To da muka yi magana da shi ce illar da ke ciki, su suna da target ɗin ba yanzu ba ne, in generation ɗin da suka taso a yanzu sun san cewa ga abin da ya faru na tarihi, suna iya harin nan da shekara 100 masu zuwa 200. Wallahi wani littafin zai koma yana quotation cewa a je a rubuta littafin daktawa ne a shafi na kaza, shi ma ya tabbatar da cewa Shehu Usmanu Fulani Empire ya kafa ba daular Musulunci ba.
To lokacin da zaka zo ka rubuta littafi ana istishhadi da littafinka dan kawai ka samu wata takarda bisa ga zur, kai ma ka san wallahi ƙarya kake yi. Kaga mutum ya yi tahammulin abin da a gaban Allah ba zai iya kare shi ba. Sannan wani abu na makirci yanzu da ake mana yanzu kusan a Najeriya duk jami'ar da ɗalibi zai yi karatu an saka cewa karanta tarihin Shehu Usmanu dole ne. Amma kuma wani guraren wanda ake ɗauka madda wanda za a ba su su karantar da tarihin Shehu Usmanu ba musulmi ba ne. To ta yaya za a yi a ɗauki wanda ba musulmi ba a bashi madda ta tarihin Shehu Usmanu a ci ya karantar kuma yi wa Shehu Usmanu adalci? Bai taɓa yiwa. So wannan littafi da Malam Abubakar Dangi ya rubuta, akwai buƙatar samun wanda za su fassara shi zuwa Turanci. Sannan kuma lokaci ya yi, tsakani da Allah, dukkan malaman da suke iya magana da yaren Fulatanci su fito su wayarwa wanda suke jin Fulatanci, ya zamanto saƙonsu da wannan harshen za su isar da shi, saboda harshe yana da tasiri. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. So wannan gaskiya zai taimaka mana wajen kawar da fitinan nan. Na san akwai wasu da suka samu studio, wata mace tana nan tana ɗuɗɗura wa Shehu Usmanu zagi, tana jingina masa ta'addanci da abubuwa marasa kyau da makamantansu. So insha Allah mu muna nan muna ɗaukar matakai namu wanda za mu iya yi, ba komai za mu bayyana ba. In lokaci ya yi a jira mu, da izinin Allah za mu yi bayani insha Allah. Shehu Usmanu, wanda duk ya karanta tarihi ya san a farkon lamari ma Fulani ba su ma karɓi da'awar Shehu Usmanu ba har sai lokacin da Shehu Abdullahi ya rubuta Risalatun Nasa'ihi ya aika musu, sannan suka faɗaka. Kuma ga abin da yake faɗa da bakinsa cewa wa nahnu alal islami jam'un tanasaru walasna bi shay'in ghayrahu nataraffau. Haka ya faɗa. Mu taron musulunci ne, in ba musulunci ba babu abin da ya haɗa mu, in ji Shehu Abdullahi Gwandu. Da haka ya faɗa yake ce qaba'ilu islamin, sai ya ce faturubbu hayyuna fulaniyun al-hausiyun al-kull mujma'u. Kaga ya ce mu Torankawa ita ce kabilar mu, sai ce akwai Fulani, akwai Hausawa, ya ce dukkan wannan shine taron mu. Ya faɗa ya ce kai wa fina siwahum min qaba'il jumi'at ala nasri dinillahi kanat tajamma'u. Abinda shi Abdullahi Gwandu ya faɗa kenan. Kenan kaga akwai Fulanin a rundunar, akwai kuma me Hausawan, sannan akwai kuma ƙabilun da aka tattaro waɗanda ba Fulanin ba, ba Hausawan ba, saboda addinin Allah ne ya ainihin wato haɗa su. So wannan abun gaskiya ya kamata mu gane wannan dassin da ake mana. Sannan ƴan uwanmu Fulani da ke daji, Allah ya sa su gane ci amfani ake so a yi da su don biyan buƙatar wasu. So wannan shine gaskiya, musamman wanda Allah ya taimake su malamai ne suna iya magana da yaren Fulatanci. So akwai buƙatar ya zamanto ana samun faɗakarwa a gurinsu da yaren Fulatanci ɗin, wanda zai taimaka mana ƙwarar gasken gaske wajen kashe wutar wannan fitinar da ake ƙoƙarin rurawa a yanzu. Wannan su ne bayanan da zan ƙara, malam. Allah kuma ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, kana da abin da zaka ce?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya akaramakallahu, na yi murna, na yi farin ciki da Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddare ni kasancewa cikin waɗanda za su kawo ziyara a wannan makaranta ɗin. Gaskiya da shigowa ta cikin wannan labirari na fahimci cewa wanda aka ba shugabancin Ƙadiriyya ya cancanci a ba shugabancin Ƙadiriyya. Tsakani da Allah nake faɗin wannan magana. Saboda na ga littattafan da ya kamata a ce ɗalibin ilimi ya mallaka, to ga su abin nan ɗalibi da ya shigo, alhamdulillah, ga su ga Hausan mu da ta kusancewa ga banza a koya mai ya ɗauki ilimi cikin sauƙi. Kuma ni na san malam, na zauna tare da ƙanin shi Malam Abbas a makarantar Almajiri School lokacin da aka buɗe ta, Malam Ubaidu yana shugaba, ni ina mataimakin shi. Eh, Malam Ibrahim Abbas. Lallai mun zauna tare da shi kuma na san shi mutum na mai kirki. Lokacin da na fara sanin malam an ga a matsayin shugaban Ƙadiriyya duka duka sati ɗaya da ya gabata.
Lokacin da aka buɗe masallacin Abu Huraira, lokacin da aka gabatar da kai, lokacin da nisan an baka, amma dai na yi godiya da Allah Tabaraka wa ta'ala sa irin wannan shugabanci a wannan hali da muke ciki aka ba wanda yake da ƙarfin jiki. Gaskiya Sokoto gari na wanda ka buƙatar shugabanni masu lafiya. Irin waɗannan maganganu da ke ta tasowa, kuna iya kiran ire-iren mu ma, musamman kamar magana da ka ji na yi, babu laifi ka sa a kira ni ka ƙara wayar da min da kaina, saboda akwai abubuwan da ni ma na fahimci majalisar sarkin musulmi ta yi ƙoƙari a cikin abin da shafi bari, wanda kuma mu wani lokaci masu wa'azi ya kamata mu zanka musu adalci. Mun dai san yadda yanayin ƙasa take ciki, bai yiwuwa 100% a yi magana addinin musuluncin ma da shi Usman ya karantar ga na zagon ƙasa aka yi mai, ballantana ma mai alfarma da kai ne ya hito ya ce a yi abu kaza ga hili duniya ta ji shi. Wani yaƙi na zaka ƙullawa sabo. Na gani ni ina da alaƙa da masarauta ta hanyar mahaifiyata, a gidan sarauta ce, muna da gida a Hubbari. Yanzu haka in na tashi in na shiga, ina da kaka a cikin Hubbari, zan shiga inda take. Na ga irin abubuwan da an ka dakantar da yawa. Har yanzu ana turbuɗe mutane a Hubbari amma ba a yi musu gini. Kusan ma in ka zo za su yi ma bayani a karmakallahu cewa gini an ce an hana, malamai sun yi wa'azi ba a sake ma wani gini. In kuka yi kuka wuce don ƙarfin ku, mu za mu rushe ginin. Gaskiya waɗanda suke kula da Hubbari suna wannan bayanin. Kuma ko da ni wannan kilik ɗin ai na ɗan so ina ɗan faɗi wannan magana ɗin cewa irin ƙoƙarin da mai alfarma yake yi da sauransu. Kuma in mutum ya aiki alkhairi yana da kyau mutane su zanka bayani, wanda shi zai sa mu yi mai adalci kuma mu girmama shugabancin da yake da shi. Ba za mu ce baya da kuskure ba, mu ma muna da namu ai mu da wa'azi mun san masu laifi ne, mun san masu kurakurai ne. Ballantana waɗanda su suna hulɗa da kowa da kowa, dole a samu jarrabawa ta gitta. In ta faru sai mu yi mata kuskure, mu yi mata fahimta mai kyau. Don hakan ga alhamdulillah malam, muna godiya kuma muna fatan insha Allah za mu zama ɗaliban wannan makarantar. Insha Allah ta'ala za mu zama ɗaliban wannan makaranta ɗin, za mu fa'idanta da ita ta hanyar in zo in gurfana don in ƙaru da waɗansu abubuwa, in ce ni ma na yi karatu ga Khalifa Malam Jilani. Insha Allah ta'ala, insha Allah ta'ala malam ina nan zuwa. Insha Allah ina roƙon Allah ya jagoranci, Allah ya sanya ma albarka a cikin wannan jagoranci, Allah ya ɗaukaka daula ta Usmaniyya duk da waɗanda maƙiya suke yi. Allah ya sa wannan faɗan da waɗannan mutane sun ka fito da shi ya zama sababiyyar fahimta wasu ga addinin musulunci. Allah ya ganar da suwa. Su kuma shugabannin da ke kula da harkar midiya su yi muna adalci. Ya kamata mu in mun kai magana ta shafi kafirai sai a ƙoƙarin kotun ɗinmu ma amma rufe mana shafi gaba ɗaya. Amma su kuma in sun ka zage mu, na faɗa shi kan wurin karatu, in ban ci annabin wannan al'umma, mu a yanzu ba mu da wani ɗan adam da muke girmama fiye da Shehu Usmanu. To kuma a taho a ƙasan mu network ɗin da service ɗinsu ake amfani ana zagi ne, kuma muna gani kuma muna ji kuma ba a hana su ba. To wallahi wannan kan ba mu ɗaukar mu ƙasar Najeriya su san da wannan. Ba mu aminta ba, ba za mu sallama mu ana zagin Shehu Usmanu ba, kuma a ba da feji kuma ana yi ba a dakantar ba. Cewa ɗaya ni fa arnan Najeriya ba su da aminci. Sai da an kan rufe shafin Sanusi Asadu suna tsawon sati guda. Tsawon sati guda bai aiki ba. Cewa ɗaya ne arnan Najeriya ba su da aminci. Shi kaɗai ni faɗa, amma yanzu ga Shehu Usmanu wata na attacking ɗin mutunci ne, kuma kun san ba mu da wanda ya kamata. Ba mu da wanda ya karanta koya mana wannan addinin da muke riƙe da shi in ba shi ba. To kuma sai an ka to an ka ce shi za a tumɓukewa, kuma mu sa idanu mai shiru. Mu yi maka mu adalci. Ko ka ce ni na ƙwarai ne, kace kuma asalin addini na wanda ya kasasa shi ba na kirki ba ne. Na san maganar banza ta hake. Eh, don hakan ga yanzu ni na don kaga idanuna kace na kirki nake, amma kace da ubana da kakana ba na kirki ba ne. Don hakan ga hukumomin mu, don Allah ku mana adalci, ku shiga a kashe waɗanga tun da wuri. Gwamnatin Najeriya mai ci yanzu, kar ku bar bala'in da ya na Boko Haram, bala'in da ya na kidnappers, dan da an haɗa waɗan ƙabilanci shikenan. Kuma muna da jahilai gaugawa ɗin da shi bahilla ce in ka taɓa shi kaga zai rama. Shi ma bahillai Hausawa yanzu akwai wawayen da ba karatu suke yi ba, su ma haka za su yi, an ce musu wai an kashe musu kakanni, shi Usman wai ba addini ya karantar ba. Ji wannan sun zuciya, ji wannan rashin adalci. To hakan ga shugabanninmu, wannan yana daga cikin sakonnin da muke saki, ku shigo a kashe kes ɗin nan, ai wa kamfanin MTN magana da kamfanin Airtel da sauran sadarwa, waɗannan abubuwan da suke yaɗawa fa ta hanyar Facebook da sauransu, wallahi da hannunsu ciki, 100% da hannunsu ciki. Kuma wallahi ba za mu yi musu uzuri ba, ba za mu yi ba, don mun san su za su kawo abin ga ɗinku. Iyaka ku ce kuna samun revenue ta hannunsu, shi yasa tun da ƙasa na samun kuɗi ta hanyar abin nan sadarwa, don gaba za a yi musu magana ba. Wallahi da ba irin Najeriya ba ne, abin ga da matar ta ya isa a kori MTN da sauransu, ya isa a dakatar da ita. Kamfanin gaba ɗaya na MTN da na sadarwa na Najeriya a kawo sabbi. Irin shi Usmanu a mai zagin wulakanci, Kawai dan ɗaya son zuciya, tunda baya da rai. To ku jikoki ne, kuna gani, kuna da kuɗi, kuna da mulki. Yan bokon ku wallahi in kun ka yi tsaye kun ka kyalike, duk darajar ku wallahi da kuke ganin da ita da mukamin da kun ka samu, wallahi darajar gidan Shehu Dan Fodiyo ta. In babu ta ba a baku mukami, in babu ta baku da sarauta, in babu ta baku da kuɗi. In kuna dawowa ku jajirce, ku ballaɓe laɓe cikin ofis, ku taho ku yi bayani, ku yi rubutu. In kuna yin rubutu, kuna da abin rubutu, kuna da halci wanda kowa ya faɗi ko waɗi. In ta kai bugawa a buga ma, in bugun za a yi cikin ofis a buɗe ke, sannan kowa ya hitowa ta yi. Wallahi shi ɗaya abin da muka faɗa muku, amma ba mu yadda da wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana makaranta albarka. Shi ma malam inda ya tunkara, Allah ya taimake shi. Ibrahim, barka da zuwa. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abubakar, muna godiya da shi ma shugaban Kadiriya bayanin da yi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya tuna min da wani abu. Waton karamci na rubutu da a gare mu a ƙasar Hausa yana faɗaɗa matsalolinmu. Lokacin da aka yi kes ɗin Dabora, mun so mu yi abin da ake cewa documentary, amma ba mu samu gudunmuwa ba ta mutane ta rubuce-rubuce da kuma ƙilan kuɗin da za a yi wannan. Sai zamanto wannan report ɗin da jarida ta buga shi na America ta yi amfani da shi na cewa ana zaluntar kafiran Najeriya. Alhali kowa ya san abin da ya faru, amma ba a samu mutum wanda ya zama haziki ya yi rubutu. Don rubutu yana da fa'ida sosai. Mun so a yi rubutu sai a yi documentary ɗin shi, ya zama to an zo an ɗan yi clip na bidiyo wanda zai shiga duniya. To amma gaskiya saboda ƙarancin mu na in aka taɓa guguwar kwana ɗaya, biyu, sati 2, shikenan sai a yi shiru kuma. To wannan yana da kyau mutane a ƙara ƙarfafa jihadin Shehu Usmanu, ana rubutawa, ana fidda tarihin, kuma mutane suna amfana. Na san wasu shekarun baya mun fito da program na Filatanci, amma gaskiya bai tasiri sosai ba saboda ƙaramcin masu jin Filatancin, masu iya wa'azin. Sai zama to mu samu malamai da yawa waɗanda za su yi ba, malami ɗaya ne aka samu, Malam Musa a Sudani, shi ma dai abubuwa suka ɗan yi yawa dai. Ya kamata dai a zaƙulo ga su Malam Kamil nan, ya kamata su yi ƙoƙari ya zama to sun yi wannan, wanda zai ƙara taimakawa ya zama to al'umman mu sun samu ilimi akai. Wannan fitina da ke ƙaruwa ta jahilci ce, akwai jahilci sosai ciki. To muna godiya Malam Kamil, muna masu da zuwa, kuma za a bashi abin magana ya ce wani abu insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da yake na san lokaci ya tafi, ban san abin da ya gabata kafin in zo ba, kuma zuwan ma da na yi na ji an ɗan tsawaita game da maganganu. To da farko dai ina murna, ina maraba da babban malami da kuma murafiƙu. Duk da yake duk malamai ne kuma duk mun san huskokinsu. Musamman dai Malam Sanusi, shi gashi da yawa muna zama mu yi karatu ma. A wani lokaci ma ya taɓa min magana shi Malam Musa, ya yi mishi maganar wannan littafi da malam namu ya buga, Mirqatul Ikhwan ila tarihi Sheikh Uthman. Ya ce mallam ya ce a samun mai wannan littafin. To da jiya shi Malam Jilani gaya min za su zo, sai ni ce to zan hito ma malam da wannan kwafi ɗin. Wanda Malam Ɓoye ya rubuta littafin akan tarihin Sheikh Usman. Wanda ya hore shi da rubuta wannan littafi shine Marafa ɗan Baba. Eh, yana cikin littafin shi da ba a taɓa bugawa ba. Kuma littafi kammalalle dai yayi littafi kammalalle. To shi yayi kuma ya samu muraja'a ta su malamai kamar shi Dr. Umaru nashi ɗa ne da su Malam Bello na Malam Ɓoye. To sai aka buga da sarkin mallamai. Sa'annan kuma wannan maudu'i da na isko ana tattaunawa ba mai da maganar zan yi baya ba. Don dai Allah ya kai mu ranar Friday, ran Juma'a mai zuwa insha Allah, da ni da wani doctor za mu ɗan yi program akan wannan maudu'i nan Garkuwa FM. To a taƙaice abin da zan ce don an riga an faɗa kenan. Sa'annan kuma da yake abu na ya shahi shi al-muqaddam, to kuma akwai wasu 'yan ƙasa ta ɓangaren wasu masu abin da ya shahi harka ta adabi, kula da harka waƙe-waƙe na munasaba irin wannan ta taƙadimi. To sai sun ka rubuta ƙasidu, daga ciki dai akwai wadda na yi da wasu 'yan uwa da ƙanne da abokai, sai an ka ɗan tara waɗannan ɗin an ka sa musu Jilaniyat. Ƙasidu ne akan wannan munasaba ta muƙaddaman shi Malam Abdulkadir Jilani. To sai an ka ɗan fitas. To shi na hito mallam da wasu kwafi, duk da akwai wasu da ba su shiga ba. Eh, to muna dai godiya ga malam da ya zo wannan ziyara, kuma Allah ya ƙara danƙon zumunci, Allah ya ƙara sanya fahimtar juna, shi taimaki addini da masu taimakon addini. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Magana ta ƙarshe, akwai littafi da Malam Sodangi ya rubuta daga Zamfara. Jiya na ɗan ba malam wasu kwafi, to akwai na ce a kawo min daga Kaduna.
Za su shigo. Akwai littafin Isne a Shari'a wa Tahriful Qur'an. In ya shigo zan aiko wa malam da baya adadin wanda suke nan da kuma wancan littafin, insha Allah shi ma za a samu. Akwai wata makaranta da na gani gaskiya sun fito da tsarin. A daidai lokacin da ake kawo wa Shehu Usmanu irin wannan hujumin, suna ganin ya kamata makarantun ɓangarorin guda uku, tunda duka ba a yi saɓani ba a kan Shehu Usmanu wajen nagartarsa da kirkinsa da mutuncinsa. A ɓangaren ita a Izala kenan da su Tijjaniya da Ƙadiriya, fitar da wani syllabus da zai zama muƙarrar ga ɗaliban da suke tasowa tun daga mataki na ibtida'iyya kafin yara su kammala makarantunsu su sauka, wanda zai karantar da su sanin waye Shehu Usmanu. Gaskiyar magana, wannan zai taimaka mana ya zamanto jil ɗin da za su taso tun daga dashen karatunsu na farko, ya zamanto kafin su yi takarruji daga ibtida'iyya sun ma san waye Shehu Usmanu. So wannan zai taimaka daga lokacin da yaro zai fita daga makaranta, ko da wani matsiyaci yana ƙoƙarin samun shi a gefe ya dasa mai wani abu, yana da bagiran akan wannan dangane da sanin wani abu. Akwai wata makaranta gaskiya da ba zan iya tuna ba, amma dai na ga abun a social media, kuma kaman su sun riga sun fara already, sun yi shi akan siga ta su'al da kuma jawab a matsayin muƙarrar, wajen dole sai sun karantar da ɗaliban su ma wane ne Shehu Usmanu. So yana ganin makarantun duka ɓangarorin nan guda uku, da za a samar da wannan yanzu ya zamanto tun a marhala ta ibtida'iyya, tunda wannan yanzu an sa shi a jami'a ya zama dole sai an yi, ya kamata mu kuma mu akkasa, ba wai sai ya ɗaliban sun tafi jami'a ba, tun daga mataki na ibtida'iyya kafin ma yaran su gama karatun shekarunsu na farko, ya zamanto a wannan marhalar ya kamata a sanar da su ma wane ne Shehu Usmanu. Sai na ganin in dukkan makarantu aka ɗauki wannan aka ƙarara shi, to zai taimaka mana gurin rage ɓannar da ake so a dasa nan gaba. Wannan gaskiya ne shine kira na. Allah kuma ya saka da alkhairi. Shikenan ko? To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ɗan kiran ƙarshe da na so in yi, da yake lokaci gaskiya, kuma malam nasa yana da ziyarori, dangane da abin da ya shahi su dai su Shehu Usmanu da sauran malaman jihadi. Kamar yadda mallam ya yi bayani, ya yi tsokaci akan irin rubuce-rubucen da suka yi na abin da ya shahi ilimi, wanda kusan alhamdulillah su waɗannan malaman duk wani ɓangare na ilimi wanda ɗalibin ilimi ke nema ko wanda ake nema a cikin addini, kusan babu inda ba su taɓa ba, babu inda ba su yi rubutu ba gwargwadon hali. Waɗannan rubuce-rubuce yana da kyau ya zama mu ɗauko su mu yi bitar su, a karantar da al'umma su, a ci gaba da karatun su, waɗanda ke buƙatar gyare-gyare, saboda mahi yawansu duk makhduɗat ne. Suna da buƙatar a haɗa nuskohi a hissuwa, ko ba a yi aikin komi ba dai a hidda littafi guda wanda yake lahiya lau a karantar da al'umma da sauransu. Waɗannan rubuce-rubucen na nasu, ta nan ne za ka ƙara sanin su wane su Shehu Usmanu. Ko an baka tarihin mutum, idan baka karance shi ta hanyar abin da yake a kai ba, to ba za ka san shi ba. Haƙiƙanin sani ne, sannan girma ne da daraja ce ba za ta ƙara da su a cikin zuciyarka ba. To yana da kyau, bal wajibin mu ne musamman mu ɗaliban ilimi mu yi tsaye mu ƙara zaƙulo waɗannan littattafai nasu da ƙoƙarin karantar da al'umma su, wanda kusan kowane ɓangare alhamdulillah sun yi rubutu. Kusan kowane ɓangare na addini babu inda ba su yi rubutu ba. A mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya sa an buga da yawa daga cikin waɗannan littattafan. Duf'a ta farko ta waɗannan littattafan ta hito, kuma an ina ganin abin da ya ce mana kusan kofi 1,600,000 aka buga kuma aka rarraba, kuma an fassara da Turanci, an fassara da Hausa. Sannan duf'a ta biyu ma tana nan ta hito, amma dai ba a fara rabawa ba, su ma kofi 1,600,000 waɗanda za a ci gaba da rabawa. Kamar ci gaba ne haka, an yi volume ɗaya, biyu, uku, sai aka yi huɗu, biyar, shidda. To haka suke, to su ma suna nan za a ci gaba da rarraba su. To da yake kuma kaga ba'ali ne aka buga, akwai su da yawa, tunda kowannensu yana da littafi kusan ya kai kusan wani taro da muka yi akan abin da shahi almajiri.
Wanda Arabic Board suka shirya. Ana bita shin menene ya kawo mana lalacewar tarbiyya, taɓarɓarewa ta tarbiyya ta yara, da taɓarɓarewa ta ilimi da abin da ya shafi abin nan al'umma. Sai aka tura su suka yo bincike ƙasashen Malaysia da Indonesia da ko ina ne. To sai shi wanda suka tafi, wanda ya jagoranci wannan tahiyar, ya ce report ɗin da suka rubuta na ƙarshe, ko da suka zo suka sami su waɗannan mutanen, musamman babu ƙasar da an kai ko ina tarbiyya da nutsuwa, mutanensu da mabiyansu tarbiyya da nutsuwa da tsayuwa akan hanya daidai na abin da ya shafi samari da matasa da sauransu irin Malaysia. Menene ya kawo musu wannan ci gaba? Sai suka gano cewa su ga tsarin da suka ɗauko, hanyar da suka magabatansu suka ɗora su a kansu, ba su taɓa kauce mata ba. Duk da jami'o'insu gaba ɗai suna nan ƙarƙashin mallamansu. Kamar yanzu da muna da makaranta na Tsamiya Gurzo ta su Mallam Kamilu. To za ka ga waɗannan malaman iyayen namu da su Mallam Kamilu da mu kila ɗaliban makarantar mu na ka kula da wannan makarantar har ta kai matsayin jami'a, iyakacin gwamnati kawai za ta taimaka. Amma duk jami'ar da ka gani babu ta gwamnati, ta wani mallami ne da shi da ɗalibai ne da iyali ne su ka kula da ita, iyakacin gwamnati ta taimaka. To kuma suna nan akan karantarsuwar waɗannan magabatan nasu. To sai suka ce, to ya za mu yi mu yi ƙoƙarin koyi da wannan? Suka ce to magabatanmu waɗanda suka gabace mu, munan su Shehu Usmanu, yana da kyau mu ɗauko karantarsuwar nan tasu da rubuce-rubucen nan nasu a watsa su cikin al'umma, a karantarsuwar nan tasu da littattafan nasu ya zan sun amfani mutane, ba a kai su kawai a aje su zama kamar kayan tarihi ba. Fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillah.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لوالدينا ولأئمتنا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة عظيمة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ai abin da ke faruwa.
Sai mun ka
Sai mun ka.
Ba iya mana haɗa.